Muna wani lokaci ne da malamai suke kafirta mutane da su kai mutane jahannama. Wannan ya sa muka ce za mu yi bidiyo domin masu neman shari'a zuwa ga masu hankali. Mu ba malamai ba ne, mu ba mu san komai ba, mu namu muna saurare ne sannan mu yanke hukunci. Amma akalla Allah ya ba mu hankali wanda za mu yi amfani da shi wajen tantance gaskiya da ƙarya. Abin da za mu fara da shi ne, nawa ne ko kuma me yasa mutanen nan da sun je sun yi karatu sun dawo sun kafirta mutane, suna kai mutane wuta fakat ɗaya ba tare da adalci ba? Hatta a junansu suna kai junansu wuta. A ce wanda ya ɗau hoto ɗan wuta ne, wanda ya kalla comedy ya yi dariya ɗan wuta ne, wanda ya comedy ɗan wuta ne, wanda ya rawa ɗan wuta ne, wanda ya kaza ɗan wuta ne, wanda ya zagi sahabbai ɗan wuta ne, wanda bai da kaza ba ɗan wuta ne. To bari mu ƙara nutsuwa mu kalli abin a faifai. Da farko, Allah subhanahu wata'ala ya halicci 'yan adam ya kawo su duniya domin su bauta masa. Wannan dawo wanda aka yi, wasu suka bijire ba sa bautan, suka kama yin wani abu daban, inda kuma Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni domin su shiryar da su, su dawo da su kan hanya, inda Allah kuma ya ɗau alƙawarin cewa duk waɗanda wannan karatun ko kuma wannan saƙon na manzo bai riske su ba, to ba sa daga cikin wanda za a yi wa azaba. Ko da saƙon ya riske su amma ba su riskar da shi ba, wato ya bincike su ba su riske wannan saƙon ba, to suna daga cikin waɗanda saƙon bai riske su ba. Kamar da Allah ya ce, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasul. Ba mu kasance muna azaba ba face ba mu zama masu azaba ba har sai mun aiko da manzanni. A farko dai, al'ummar duniya a yanzu, ko in ce duniya, tana da mutane akalla biliyan 8 wanda suke rayuwa a cikin sa. A cikin wannan mutum biliyan 8, a ƙididdiga biliyan 2 ne kaɗai musulmai, wato biliyan 6 gaba ɗayansu ba musulmai ba ne. A cikin wannan biliyan 2 kuwa wanda suka kasance musulmai, kashi 20 a cikinsu su kaɗai ne Wahabiyawa wanda suke da aƙidan kafurta kowa, wanda suke kashe 'yan Shi'a, kamar yadda muka ce sun kashe wani malamin Shi'a ma mai suna Hassan Shahadat a Misra shekara wajen 10 da suka gabata. Sun kashe mabiya Sheikh Ibrahim Zakzaky a Kaduna, Zaria, Kano, Katsina, Funtuwa da makamantansu. To su kuma adadinsu gaba ɗayansu kashi 20 ne a cikin 100 na al'ummar musulmai, wato yawansu gaba ɗaya bai wuce miliyan 190 ba. In ku kwatanta za ga cewa kenan suna nufin duka mutanen duniya 'yan wuta ne, su kaɗai ne wannan miliyan 190 ɗin 'yan aljanna. To a cikinsu ma kashi 40 a cikinsu suna kafirta kashi 60. Wato in ka duba za ga kashi 40 a cikinsu su ne 'yan aljanna. Wato in ka duba za a iya cewa mutum miliyan 40 su kaɗai ne 'yan aljanna, wato sama da mutum biliyan 80 dukansu, afuwan, sama da mutum biliyan 8 gaba ɗayansu 'yan wuta ne. Mutane miliyan 40 su kaɗai ne 'yan aljanna. Sannan Allah ya halicci aljanna ne don wa'annan kenan mutanen. Wani abin kaɗai ya isa mutum ya yi nazari, ya tsaya karatun ta natsu, ya gane wani abu cewa an ƙirƙira wannan siyasa ne kawai na kafirta mutane da sauransu, wanda duk abubuwan da za a yi ana kafirta mutum za ka ga babu aya ko hadisin da ya tabbatar da cewa wanda ya aikata abin kafirci ne. Misali, Allah ya haramta ƙarya, sai mutum ya yi ƙarya. To babu wani hujja ko kuma aya ko dalilin da ya sa mai ƙarya kafiri ne. To amma me yasa suke kafirta mutane? Wani siyasa ne domin samun dama domin kashewa ko kuma sa kyama ga wa'inda ba su ba. Wanda mutum ya ɗau hoto ya kafirta, ya yi kaza ya kafirta. Ya kamata mutane mu dinga sa nazari, mu aje wannan basar ɗin kwakwalwar da aka sa mana, mu tsaya mu tunkari gaskiya, mu bibiyi gaskiya, mu riƙe gaskiya ko mu yi aiki da gaskiya. Allah subhanahu wataala ba iya musulmai da sa aljanna ba, sannan ba iya arna kaɗai za a sa wuta ba. In kai aikin kirki za ka aljanna, in kai na banza za ka wuta. Kafirin da zai shiga wuta shine kafirin da bai yi bincike ba, ya san da musulunci amma bai bincika musulunci ba, wato bai an san, ya ƙi an san musulunci, ko kuma ya san musulunci gaskiya ne ya ƙi ansa. Amma duk kafirin da ya yi bincike kuma iya binciken shi bai ba shi musulunci gaskiya ba ne, to wannan Allah kaɗai ya san makoman shi. Hatta Annabi Isa da aka ce kai ka sa su bauta, da ya ce a'a, amma me ya ce? Allah bayanka ne, in ka ga dama ka musu azaba, in ka ga dama ka musu rahama. Allah kuma a wajen bai ce a to ba zan musu rahama ba, azaba zan musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.